Bismillahirrahmanirrahim. Mijinta ce. Babi na 22. Ko baka ce kana so na ba ma ya riga ya zamar min dole in baka kyautar kaina, tunda abin da Inna take so kenan. Zuciyata ce ta yi min waɗannan kalaman. Ina magana ne na ɗan ɗaga murya kaɗan na gaya mishi bai ɓata lokaci ba ya shigo. Kallo ɗaya ya yi min ya kawar da kanshi gefe. Me kike so in yi miki Humaira? Ban kalle shi ba na ce mishi mai za ka shafa min. Ya sake kallo na da ɗan guntun tawul ɗin da ke jikina ya durƙusa a gabana yana faɗin, ba shafa man ba ne matsalar Humaira. Abin da nake tunani shi ne kanwa ko abin da nake sha ba za su yi min wani amfani ba. Na ce to shi kenan. Na sa hannu na lakato man zan shafa wa kaina. Sai kawai na ga ya karɓe man ya ɗaga hannayen nawa ya saƙala a kan kafaɗar shi wai don ya ji daɗin shafa min man sosai. Har asuba ta yi ban iya daina kukan da nake yi ba, saboda dalilai guda biyu. Na farko dai, in ma Mama ta ci galaba a kan Ado ta tilasta shi sakina, in zama ƙaramar bazawara, kamar yacce dama can ta yi buri tunda na san tana da ƙarfi a kan al'amarin shi. Ko kuma aurena da shi ya ci gaba kamar yadda ya kwana yana yi min alƙawarin in kwantar da hankalina, in saki zuciyata mu yi zamanmu lafiya, babu abin da zai samu aurenmu. Babu mai sa shi ya rabu da ni, ya kuma gode wa Inna da ta sanya ni na yi mishi alherin da na yi mishi. To in auren namu ya ci gaba da a kan son ran Mama ba, tunda na san ba za ta taɓa son zamana da ɗan uwanta ba, tunda tun asali ma ba da son a zauna ta sa shi yin auren ba. Zan samu zaman lafiya da kwanciyar hankalin da nake buƙatar samu a rayuwar aurena, ko kuwa na rinƙa zama cikin fitinar Mama kenan ta yi min ta yi wa mahaifiyata. Shi kuwa Ado wanda ya kwana cikin matsanancin farin ciki gani yake yi tamkar matsananciyar wahalar da na gamu da ita a wurin shi ne ta sanya ni kukan da ni ma na kwana ina yi. Don haka ya kwana yana rarrashi da ban baki da faɗin kalamai masu nauyi, tare da alƙawarin zai tabbatar min da cewar shi ɗin namiji ne. Na idar da sallah kenan sai ga Hajiyar Giyaze ta shigo. Na tabbatar Ado ne ya turo ta. Kai lalle Ado namiji ne, ko ya aka yi ya je gaban Hajiya ya mata wannan bayanin oho. Cikin zuciyata ne kawai na yi wannan tunanin. O'o, sannu Humaira, sannu kin ji, sannu Aishatu, sannu da haƙuri kin ji. Allah dai ya yi miki albarka ya kuma ƙara rufa wa uwarku asiri ku duka ku uku. Haka aka yi haka nan aka same ku lafiya lafiya sai alkhairi. Sunkuyar da kaina ƙasa ne ban iya ce mata komai ba, saboda tsananin kunya. Ai ma kin yi ƙoƙari kin taimaki kanki. Kin yi abin da ya dace a yi miki. To amma duk da haka sake shiga ki ƙara wani wankan don ki ƙara gasa jikinki sosai. Ban yi musu da ita ba. Ado ya shiga kai kawo da hidimomi iri-iri. Ko kunyar su Hajiyar Giyaze da Hajiya 'yar Dubu da suka zo gidan baya yi, wai har hira yake yi da su Hajiya 'yar Dubu. Ta kalle ni ina maƙure wuri ɗaya saboda zuciyata ta ƙi yi min daɗi. Ta ƙi yarda da cewar in sake ta ta yi walwala ta ji daɗin al'amuranta. Musamman da yake na jiyo maganganun da Mama ta gaya wa Ado sanda ya shiga wurinta da safe, bayan Hajiyar Giyaze ta zo wurina saboda akwai hazaƙar bango tsakanin cikin ɗakina da nata. Amma wai sai Hajiya 'yar Dubu ta kalle ni ta ce min, "O'o, mahaƙurci dai mawadaci. Wannan fa shi ne wai komai wayon amarya sai an sha manta." To yau dai Adamu ya zama miji ƙarya kuma ta ƙare. Kuka sosai na kama yi, ita kuwa Hajiyar Giyaze ta soma yi mata magana. Hajiya ke dai munin nan naki bai da wani daɗi. Zo ki tafi gidanki ki je wurin naki mijin ki bar min Aisha na ta huta. Ƙaryarta ba ta wani ƙare ba, me aka yi kuma da maza da za ki ce mata wani ƙarya ya ƙare. To haka al'amarin ya zama shiryawa ta da Ado sai ta haifar da al'amura masu yawa a ta ɓangarena da shi. Sai dai nake ganin tamkar ba a taɓa son wata 'ya mace kwatankwacin irin son da Ado ke nuna yana yi min ba. Ko kuma don ban taɓa sanin yadda son yake ba ne? Ban kuma taɓa yin dacen ganin wacce ake son ba ne, oho. A tsakanin shi da Mama kuma abin ya ƙara cuɗewa, har ya shiga zulumin shiga cikin gida. Da dai a ce ya san in bai shiga ba ita ba za ta zo ba to da ya rinƙa ɗagewa, bai shiga don maganganun ba su da daɗi. To ƙa'ida ne kullum sai ta shigo da safe da daddare sannan a gabana ma gaya mishi take yi. Ba fa a kanta muka soma ganin yarinya ta kai budurcinta ba. Duk 'ya'yan ɗakina da kake gani 'yan mata aka same su yauwa.
Ba sabon ba ka taɓa mace ka haukace. To wannan ma har wata mata ce da za a ruɗe a kanta? Yayin da ita ma Mama take wannan tashin hankali ita ma Inna nata sha'aninta take yi.
Aike biyu ta yi tana tambayar Ado ya ba da lokacin da ya ga ya dace a zo a yi min jere, a sanya min kayana, don mu ma mu ji daɗin zama a inda muke. Shi kuwa sai ya yi murmushi ya ce a gaya wa Inna ta yi haƙuri kawai ta huta. Ai shi ɗin mace ya nema ya kuma samu an ba shi, don haka ya gode da alkhairin da aka yi mishi. Maganar kaya kuwa a bar su ba shi da buƙatar su, waɗanda aka kawo mishi sanda aka kawo mishi matar shi sun ishe shi. Kusan sati 2 ne da faruwar abin da ya faru a tsakanina da Ado. Tun lokacin nan kuwa ban sake yarda ya taɓa ni ba. Tun yana haƙurin har dai na ƙure haƙurin nashi. Don haka a kan dole jiya da daddare na haƙura na ƙyale shi ya yi yadda ya so. Amma duk da haka da gari ya waye na fito na kama ayyukana na gida, don dai in samar mishi da kwanciyar hankalin cewar bai ƙware ni ba, duk da ni kam na san ya ƙware ni. Ina sunkuye ina ƙarasa wanke wurin da na yi wanke-wanke ban san hawa ba ban san sauka ba, kamar daga sama sai kawai na ji saukar bulala a jikina da iyakacin ƙarfina na kurma ihu. Ina ɗaga ido na ga Mama ne mai dukan, kuma na yanka da gudu na nufi ɗakina saboda neman mafaka. Da saurinta ta biyo ni tana faɗin ja'ira mai gadon raba zumunci. Ai ni ba za a kawo min wannan iya shegen ba. A hanya muka gamu da Ado ya fito daga ɗakin cikin sauri daga shi sai gajeren wando, fari sol. Hannu ya saka ya tare ni ya hana ni shiga ɗakin ya maida ni bayan shi na tsaya. Mai ya faru Mama? Ya yi tambayar cikin natsuwa duk da dai fuskar shi ta riga ta bayyanar da motsuwar zuciyar shi. Ka ga ja'iri mara kunya, a gabana kake taɓa ta? Ta yi maza ta sake ɗaga hannu za ta sharɓo min bulalar ya tare da hannun shi. Matata ce ai Mama, don na taɓa ta ba wani laifi ne ba. Sannan na fara gajiya Mama, zuciyata ba za ta iya ci gaba da ɗaukar irin wannan abin ba. Kin yi sammakon zuwa dukan yarinyar nan alhalin ba ki san yanayin da ta kwana a ciki ba. Ko tana da lafiya ko ba ta da ita. A'a ƙarya kake yi, gaya min dai abin da kake son gaya min ɗin, ja'iri mara kunya mara mutunci. A kan wannan ja'irar yarinyar? Ai in ba hanzarin raba ku ne ba to in ba sa'a na yi ba ina zaune na kawai zan ga ka rufe ni da duka. Ta sake sharɓo bulalar ban san yadda aka yi ba sai kawai na ganta a hannun shi. Haba Mama, wannan fa bulalar doki ce kike dukanta da ita. Ban ita nan. Ta yi mishi irin tsawar da bata taɓa yi mishi ba. A'a Mama, ba zan baki wannan bulalar ki buge ta ba. Bayan ba ta yi miki komai ba, in kuma ta yi miki ma ai ni ya kamata ki gaya wa in yi mata nasiha. Sai in ba ta ji ne zan sake dubawa in ga wane mataki zan ɗauka, amma ba duka kan wannan ba. Ai ba zai yiwu a buge ta tana budurwa ba sannan yanzu ma tana matar aure tana hidimar mijinta da ɗaukar ɗawainiyar shi a ce za a buge ta ba. Ko ni ma da nake matsayin mijinta in ta yi min laifi a yanzu haƙuri zan yi, tunda ni ma akwai abubuwan da na san haƙuri za ta yi da ni a kansu. Ni ban taɓa ganin ana bin matar aure gidan mijinta a buge ta ba sai ita. Gaskiya ni kar a sake yi min haka Mama. Na roƙe ki don ba na so. Kasake Maman ta yi tana kallon Ado. Cikin kaɗuwa da mamaki, ai in bar maka ita ta sangarce ta lalace kenan. Ta fi ƙarfinka, ta je tana raba ka da 'yan uwanka tunda su abin da suka fi iyawa kenan. Ya ce, a'a ni ban san abin da suka fi iyawa ba. Mama na dai san haƙuƙuwana da ke kanta tana ƙoƙarin tsare min su. Maganar zumunci kuma ba ita ce ta haɗa ni da su Ibrahim ba, mata suka kawo Baba kuma ya ce bai yarda a rinƙa shigo mishi da matan banza cikin gidan shi ba. Kasake Mama ta yi tana sauraron Ado cikin kaɗuwa da mamakin kalaman bakin shi. O yanzu na san ka san mace. Ta sa kai ta fita kamar a ce ta yi fushi zance ya ƙare amma ina. Da daddare na yi wanka ina zaune gaban shi yana shafa min wani mai a tabon shatar dukar Mama da ke jikina. Yana yi yana faɗin nan da shekara guda in muna raye ba za ki ga tabo a jikinki ba Humaira. Tunda ni me za ki yi min in buge ki? Ai in ma kin yi min laifin dukan to bai wuce in yi kamar zan kaɗe miki ƙura ba da bakin rigata ba. Tunda na san ba za a ɗauki wani lokaci mai tsawo ba zan dawo miki da larurata. Muna cikin haka sai ga Mama ta shigo har can cikin ɗakin. Tana ganin mu ta soma faɗin ihu. Ni fa na san ba haka kawai kake yin abin da kake yi nan ba, don haka na yafe maka duk laifukan da kai a sanadin zuwanta gidan nan. In ma haɗin baki suka yi na su ɓata tsakanina da kai to ba su isa ba, ba za su raba mu ba. Rubuta mata takardarta kawai in tasa ta a gaba in kai wa uwarta ita don in gaya mata ga ta nan na kashe wannan wutar aniyar kowa kuma ta bi shi. Kamar dai in ce amin sai na fasa saboda Ado da kuma ita mamar kanta, don haka sai na faɗi kawai a zuciyata. Shiru Ado yana jin ta bai tanka ta ba. Ta yi rarrashi ta yi ban-baki iri-iri bai motsa ba. Da ta tunzura da shirun nashi sai ta ce mishi, amma dai ka san dagewa kan zama da ita yana nufin Ne ka yi zaɓi tsakanina da ita. Yin wannan zaɓin kuma ba ƙaramin fitina zai zamo maka ba. Don za ka fita daga gidan nan, za ka fita daga cikin harkokina, za kuma ka fita daga cikin dukiyar mijina da ka yi wa kane-kane. Sannan ko ka yi hakan zan kuma iya bi ta wata hanyar da zan raba ka da ita da ƙarfi, tunda in kai ban gaya maka ka ji ba, to shi ubanta ai zan gaya mishi ya ji. Ya ce mata haka ne. Muna cikin haka ne sai kawai ga Suwaiba ta shigo da gudu. "Mama wai ki zo da sauri ga Anty Habiba ta zo." Suna barin ɗakin Ado ya kalle ni cikin wani yanayi da ya fi kama da na tausayin kai. Cikin ƙarfin hali ya tambaye ni, "In na ce miki ina son ki za ki gamsu?" Da sauri don in kwantar mishi da hankali na ce mishi me zai hana. Ya sake kallo na cikin natsuwa ya ce, "Duk abubuwan jin daɗin da nake ganin kamar yau ma za ki daure ki yi haƙuri da ni in same su sun rushe ko?" Na yi murmushi na ce, "Sai dai in kai ne ba ka so." Ya saki wani lallausan murmushi ya ce, "Humaira in tambaye ki mana." Na ce, "To, dama dai ka yi sa'a in san amsar tambayar. Kin taɓa sanin wani abin da ya fi aure daɗi?" Na yi dariya na ce, "In dai auren namiji ne kamar ka to ina ganin kamar babu." Daɗi ya kama shi ya jawo ni jikinsa. Ran nan kwana muka yi ni da Ado tamkar dai dama mu ɗin ba baƙin juna ba ne. Tamkar kuma ya mance da kashedin da Mama ke yawan yi mishi na cewar tari mai ƙarfi in ka yi a wannan ɗakin ina jin shi. Don haka babu wani abu da kuke ciki wanda ban sani ba. Harkar gaban shi ni ma kuma ban takura mishi ba. Saboda a yanzu ni ma ba zai yiwu in ce ba na son shi ba. Ban da haka kuma na riga na gane Inna tana son auren namu a yanzu. In kuwa haka ne to zan yi komai wajen ganin Mama ba ta ƙwace wa Inna mijinta ta kuma sake hana ta jin daɗin sirikinta ba. Washegari da safe Ado ne ya shiga gida don gaida iyayenmu. Ya dawo yake gaya min cewar kin ji ashe wai zuwan nan da Habiba ta yi jiya, uwar mijinta ce ta koro ta bayan mijin ya naɗa mata dukan tsiya. Kuma don wulaƙanci ba ki ga doguwar wasiƙar da suka haɗo ta da ita ba, wai ta zauna a gida daga nan zuwa watanni 3 don ta koyi tarbiyya. Na kalli Ado kawai cikin zuciyata kamar in faɗi wata magana sai kuma na tuna ba zai yarda in gaya wa Mama wata magana ba. Don haka na ja bakina na yi shiru na ɓige da cewa, kai abin bai yi daɗi ba. Yaushe aka yi auren da har za a ce a dawo gida a yi zaman wata 3? Ya ce, to ai kin san bakinta ita ma kuma ba kunya ne da su ba. Na dai ja bakina na yi shiru. Ki yi abin karyawa da ita na ce to. Tun daga lokacin ya zamar min ƙa'ida in na yi girki bayan abincin da nake zubawa na cikin gidanmu zan kuma zuba na Habiba daban. Ado ne ya sa ni yin hakan ga kuma kwanukan su Ibrahim safe rana da dare. Amma duk da haka ban fita ba a wurin Mama. Wai ban sa mata nata kwanon daban ba. Na sa ta a haɗaka sai ka ce ni tawa uwar ba a haɗakar na saka ta ba, saboda gudun fitina. Bayan kuma ni na san zai yi wuya Inna ta je tana wani ɗibar abincin da na aika da shi a kunya da kara irin nata ma ba za ta je tana yin hakan ba. To masu saurare, bari mu.